Maryam.
Ya musguna musu ba zai sha.
Ai wanda ya daure miki gindi ya riga ya fita yanzu ko? Gashi ki ɗauki kuɗi na ki tafi gidan su Jamila, ki je ki siyo min barkono. Yanzu nan ki je ki kawo min, kuma ki zo ki daka min shi yayi laushi lukui a gidan nan. Ba ki wuce ba, ba da ke nake ba?
Taimakonta an halasce.
Ke zo nan, zo nan nace miki. Nace ki zo nan ki zauna. Duk sanda na aike ta sai ki ce za ki je ki raka ta. Wai sa ki a ciki? Hatta mahaifinki Ummi ya fi son faranta mata rai fiye da ke. Ya fi ƙaunarta sama da ke. Ya fi damuwa da ita sama da ke Ummi. Amma haka kike tuhumata wai saboda ina neman in ƙwato miki 'yancinki Ummi. Yanzu a duniyan nan Ummi, kai ne kaɗai zaka so naka ya ci gaba. Kowa da kika gan shi Ummi, ta kansa yake yi. Ummi zo nan, na ce ki zo, zo nan, zo nan. Abin da nake so in sanar miki Ummi, daga yau sai yau, kada ki ƙara shiga tsakanina da wannan kurmar yarinyar. Kin ji abin da na faɗa miki? Idan har ba haka ba, wallahi ke ma sai ranki yayi mummunan ɓaci. Mara kunya kawai, mara mutunci. Sha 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 da bata san abin da yake mata ciwo ba.
Mu tausaya.
Ni kuka nan da na yi da idanuna, Ubangiji na shi zai cire da arana. Kun gaba ni kwana, walla a idona babu mai gani na, balle mu zauna a raina na kuna, da wa za mu zauna ya ji labarai hawaye na kike bar kwalla, dan haka Allah ya hukunta. Hawaye na kike bar kwalla, dan haka Allah ya hukunta.
Ki je ki gaya mata cewa baki samu ba, ba abin da za ta yi miki. Da Allah mu je, da Allah. Ku tsaya ku ta jin tsoron wani mutum, ba abin da zai muku. Da mu je, da Allah mu je. Ba abin ni nace miki fa ki je, a'a.
Umma ki yi haƙuri, za ta dawo ai.
Mu je da-
Barkonon ne da wuyar samu yake.
Za ta zo ta same ni a cikin gidan nan, da ni take zancen nan wallahi, sai dai in ba za ta dawo cikin gidan nan ba jikinta sai ya gaya mata.
Na kwalla.
Ta je ta share duwawu ta zamanta ko?
Umma ki yi haƙuri.
Je ki kawai, je ki, ki je. Ba abin da za ta yi miki, komai a hankali. Je ki da Allah.
Ki mance komai, rayuwa ce kaddarar haka ta.
Ki je mana. Ki daina jin tsoron ta fa, ba wani abu da za ta iya yi miki fa. Ki je da Allah, ni nace ki je da Allah.
Ki mance komai.
Ki je, ki je, eh, ba matsala, ki je ki shiga. Ba komai. Dogara da Allah.
Kar ki sake ki shigo min cikin gidan nan. Kar ki sake ki shigo min cikin gidan nan.
Da ki daina kwalla.
Mara kunya fitsararriya. In aike tun ɗazu ki ka min sako ki dinga bilituwa kina yawo a gari, sai yanzu ki dawo min gida. Ina kika je kika zauna baki je aiken ba? Rufe min baki, mara kunya kawai. Au, kuɗin kika je kika dawo da su ma baki siyo ma abin da na aike ki ba. To ba ni kuɗi na. Ba ni.
Kai kai kul. Kina marinta sai kin ci goron dole, bari in gaya miki.
Shi duk maraya.
Wai waye ne?
Ni ne nan. Ni ne.
Malam lafiya?
Ba lafiya ba, in dai zaki ci gaba da ɗora hannunki a jikinta da sunan duka to ba zai taɓa zama lafiya ba, bari in gaya miki.
To me naka a ciki?
Ni masoyinta ne kuma mai ƙaunarta ne, ni zan aure ta insha Allah. Duk wanda ya ɓata wannan yarinyar ni ya ɓatawa, duk wanda ya taɓa ta ni ya taɓa. Kowaye sai na ɗauki mummunan mataki a kansa. Ke ko mahaifinta ne, ke bari in gaya miki ko ke ce.
Ki daina kwalla, ki haƙuri.
Share hawayenki masoyiyata.
Daga yau ba za ki sake kukan zaluncin da wani ya yi miki ba. Ni da kike gani na ishe su duka mutanen garin. A barki lafiya.
Allah sarki, ana tsala kenan. Ai babu irin wani ƙoƙari da ban yi ba domin a samu zaman lafiya a gidan nan nawa. Amma matan nan tawa da kake ganin ta Ladidi, ita kadai ce ba ta ƙauna yarinyar nan Maryama.
To, duk da cewa dai bebaye suna da faɗa, amma Maryama kam ba ta da faɗa, tana da ɗarbiya ta kirki. Domin duk garin nan, duk inda ta ga mutane za ta gaishe su. Kuma Maryama ba ta da abokin faɗa a garin nan, duk da dai bebiya ce.
Sai dai Ladidi kadai in gaya maka a duk faɗin garin nan ita kadai ce ba ta son yarinyar nan.
Ƙawa tana iya kishi da saurayin ƙawarta. Uwa tana iya kishi da matar ɗanta. Ai ba abin mamaki ba ne matar Ladidi ta yi kishi da Maryam saboda ƙaunar da kake nuna mata a fili.
A'a, tsaya tsaya malam Tsaha. Shikenan kuma sai in tsane ta? Yattawa kake so in tsana ko me?
A'a, ba haka nake nufi ba, amma ka rage mata tsananin san da kake mata a gabanta tana gani.
In za ka tuna fa, yarinyar na Maryam fa ya ce ga ita Ladidi, tunda ya ta ce.
Mutuwa zuwa take kamar ya bako, mai hankali gare ka yau na aika sako. Rayuwa a hankali a dinga dako. Babu halitta ko ɗan adam da ba zai gushe ba. Shi duk maraya mun sani amana ce. Magana tausaya musu ibada ce. Wanda ya taimaka musu yana dace.
Na san kin gane ni, kuma yanzu za ki iya buɗe bakinki ki yi magana.
Na gane ka a bakin titi, na yi bacci, na yi mafarki da kai, mun haɗu da kai a birni.
Kin san me yasa na zo nan?
A'a.
Na zo na fassara maki mafarkin da kika yi da ni na farko, amma za ki iya tuna me ya faru?
Muna magana da kai, amma ba zan iya tuna komai ba. Sai kalma ɗaya da ka ce, ka san abin da zai faru da ni, sannan mota ta kaɗe ni.
Na ce kin san wani abu wanda ya shafe ni, wanda ni ban sani ba, ke kika sani, ke za ki faɗa miki.
Ki daina ƙwalla.
Waye kai?
Kin fi ni sani, amma kafin ki faɗa min zan sanar da ke fassarar mafarkinki. Wannan garin da kika shiga, ba birni kika shiga ba, masifa ce za ta faru da ke. Sannan motar da ta kaɗe ki yana nufin wani ibtila'i ne zai faɗa maki a rayuwa a kwanan nan. To, ba ibtila'in ba ne masifa. Abin da zai fitar da ke daga cikin ibtila'in ya fi ibtila'in zama masifa.
Na shiga.
Sai kin gwammace kin dawwama a cikin masifar farko a kan wadda za ki shiga a gaba.
Ki manta komai.
Ke!
Da ki daina ƙwalla.
Ke saurare ni. Wannan niƙan ki tafi can inda babanki. Ke, dakata, imin shiru. Niƙa na ka miki, ki ɗauka ki je ki kai wa baba. Ki je ki kai mishi ya baki kuɗi. Ki kai niƙa kuma. To ni shashancin nan da kike, wannan duk magana ke faɗa bana jin abin da kike faɗa. Wai harara a duhu. Ni na ce ki ɗau niƙa ki kai wa babanki ya baki kuɗi. In an niƙa ki dawo min da shi gida. Idan kika sake baki je kin dawo yanzu kin kawo min niƙan nan ba, kin sani jikinki ne zai gaya miki. Kin ga? To shi kenan.
Ki manta komai, rayuwa ce ƙaddarar haka ta zo miki. Ki manta komai.
Me yasa kika zo gidanmu?
Bai kamata ka yi mamaki ba.
Wannan shine karo na ƙarshe, kar in ƙara ganin ƙafar ki a gidanmu.
Ba gidanku ba ne kai kaɗai, ni ma gidanmu ne. A haka za a yi soyayyan ba tare da budurwa ta je gidan saurayinsu ba?
Kinga, ni ba saurayinki ba ne, ki ba budurwata bace ba. Ina so ki cire wannan daga cikin zuciyarki.
Duk da cewa yanzu ka faɗa haka, ina fatan nan gaba za ka canza magana.
Kinga, in kika sake zuwa gidanmu, duk rashin mutuncin da na miki ki kika siya kika biya da kuɗinki.
Rashin mutunci? Akwai rashin mutuncin da ya wuce ka kalli ƙwayar idon mutum ka ce ba ka san shi?
Da kika fahimci haka, me yasa ba za ki fita daga rayuwata ba?
Na yi ƙoƙarin hakan tun bayan da muka gama makaranta, amma sai na fahimci cewa ko ina so ko bana so, ko kana so ko baka so, kai ƙaddara ta ce, ni ƙaddara ka ce, ba wanda ya isa ya raba mu.
Dan Allah, dan Annabi, dan Allah ki fita daga rayuwata. Dan Allah, ni ba na so ki ja min wata matsala.
Ai da zan iya haka, ba sai ka roƙe ni ba, amma wallahi ba zan iya ba.
Haka kika ce?
Ni kuka nan da na yi da idanuna, Ubangiji na shi zai cire da arana, kun gaba ni kwana, walla a idona babu mai gani na, balle mu zauna, a raina na kuna, da wasa mu zauna, ya ji labarai hawaye na kike bar kwalla, dan haka Allah ya hukunta. Share hawaye na kike bar kwalla, dan haka Allah ya hukunta.